بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Laraba. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 13 a cikin littafin Zadul Muslima. Na sha na? To, darasi na 14 ko? Kuma insha Allahu ta'ala shine darasi na ƙarshe wanda muke yi tare da 'yan uwa mata a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna, kuma a tarayyar Najeriya. To shi ma yana babi na 40 ne alaman za mu tashi. Daidai ne ko shi ma ne makuwa? To za mu tashi a babi na 40 da malam ya masa take da addainu, babin da zai magana akan abin da ya shafi bashi, irin guzurin da ake so mace ta yi in za ta lahira kar ta yadda ta tafi da bashin wani a kanta. Yana daga cikin abubuwan da ake so ba ma mace kaɗai ba, dukkan musulmi ya kiyaye shi. Mike ɗin nan nan. Malam ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, an karɓo daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, lallai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zama dhunubi inda Allah an yalqahu biha abdun ba'da al-kaba'ir allati naha Allahu anha an yamuta rajulun wa alaihi daynun la yad'u lahu qada'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zama dhunub, daga cikin lallai mafi girman zunubi inda Allahi a wurin Allah, mafi girman zunubi a wurin Allah shine an yalqahu biha abdun, daga ciki ko lallai manyan babban zunubin da bawa zai haɗu da Allah da shi ba'dal kaba'ir, idan ka cire sauran manya-manyan zunubai allati naha Allahu anha, waɗanda Allah ya hani a kansu a ƙur'ani ƙarar aka ji su, to babu zunubi mafi girma da bawa zai haɗu da Allah da shi kaman zunubin da an ya muta rajulun, mutuwa ta riski mutum, wa alaihi dainun, alhalin ana bin shi bashi, wala ya da'u lahu qada, sannan kuma bai bar wani abu da za a iya biyan masa bashin da shi ba. Mutum ya mutu ya tafi lahira da bashi, alhalin kuma ya zamto cewa me bai bar abin da za a biya bashin da shi ba. Tana daga cikin manyan zunubai da bawa zai je ma Allah da shi. Jama'a ana ji? A farkon musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya mutu yana ana bin shi bashi baya masa sallah. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan gawan mutum, tambayan farko da yake fara yi shine hal ala sahibukum dain, abokin nan naku da ya mutu ana bin shi bashi, akwai bashi a kan shi? Ana cewa eh, ko da naira 10 ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sallu ala sahibikum, ku yi ma dan uwanku sallah, ni annabi bai da wannan darajan a wurina. Kun gane ko? To sai daga baya ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu yana nufin biya, mai uzuri mai lalura, to shine kadai aka yi masausauci. Amma ka ji wai mutum na cewa ai bashi kashi ne cikin kowa ma da shi, ka ji kazami, ka san bala'in bashi kuwa? Za ku ji hadisi wani sahabi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga murya a masallaci, za ku ji me ya faru.
Duk wanda ya mutuwar shahada, kan a cire ran shi ake nuna mai wani ɓangaren gidan shi aljanna, kuma ana ba shi ceton mutane 70 a familin shi 'yan wuta. Amma Allah ya mutu ana bin shi bashi, ya shiga uku, duk da matsayin shahadansa. Abin da ke tsara shahidi a kabari kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan. Wannan fa ana magana wanda ya ci bashi ma da dalura kenan. Yanzu wanda ya zo ya ci bashin 10,000 kuma yana riƙe da wayan 300,000, kaga wannan ganganci ne, ba da gaske ba ne. Wani kuma zai ci bashin don ya takura ma wancan ne, ya hana ka walwala, ba ma dole ne sai ya ci bashin ba. Da yawan abin da ke sa wasu cin bashi a yanzu a wurin shari'ar musulunci ba dalili ba ne na cin bashi. To da haka dai in mutum zai ci, to ya san abin da yake ci ma cikinsa. Ba'dal kaba'iri, malai ce abin da ake nufi, ya sauke lamba ko? Alkaba'ir ya ce ka shirki wa zina, idan ka cire shirka, ka cire zina, wa shurbil khamri, ka cire shan giya, wa qatlin nafsi bi ghairi haqqin, da kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Wa hiya kathiratun, kaba'iran nan suna da yawa a musulunci. Wa hadda hal ulama, malamai kuma sun iyakance su yanda ake gane kabira, sun iyakance su da ka lura bi kulli ma'siyatin, dukkan wani zunubi wanda wannan zunubin fiha haddun fi duniya, a gidan duniya aka ce duk wanda za a yi masa haddi, kamar wanda ya sata, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, kaga ya nuna sata kaba'ira ce. Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, ya nuna kaba'ira ce. Har Allah ya ce ai bulala ga wanda yake bai yi aure ba, wanda ya aure a jefe shi. To duk wani saban Allah da kaji yana da haddi da ake ɗaukan ma wanda ya a duniya ana masa hukunci kaza, aw wa'idun fil akhirah, ko kuma wani zunubin da kaje Allah ta'ala ya yi alkawarin azaba, shine alwa'id, alkawari na narko shine alwa'id. Akwai alwa'du, akwai alwa'idu. Alwa'du shine alkawarin rahama, wa'adallahu alladhina amanu minkum, ko Allah alkawarin rahama ga wanda suka yi imani a cikinku. Akwai kuma alwa'idu, shine alkawari na narkon azaba. To duk abin da ka ji Allah sallallahu ya faɗi cewa mai yin sa akwai barazanan za a yi masa azaba, kamar hadisin da muka karanta na mutane biyu, mai annamimanci da mai fitsari, ko kuntuna. To kaga ya nuna ayyukan da suka yi kabira ce. Aw wa'idun yanfil iman, ko kuma aka wani alkawarin narko a cewa wanda ya aikata abu kaza ba shi da imani. Aw la'nun, ko kuma la'anta. Ka ji hadisi ko aya ta ce la'ana, Allah ya tsine, ko mala'iku sun tsine ma mutum, ko kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidai, duk wanda ya zagi iyayen shi Allah ya tsine mai albarka. La'ana Allahu man ghayyara manar al-ard, Allah ya tsine ma duk wanda ya canza iyakan ƙasa. La'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya tsine ma duk wanda ya ɓoye mai laifi ko ya ƙirƙiro ta bid'a ya sa ta a cikin al'umma. To kaga duk wani ya nuna kaba'ira ce. Wa nahwihi ma, da ma wasu wanda ba mu ambata ba, in ji malam. To sai ci a ƙarshe kuma ya ce wa alaihi dainun la yada'u lahu qada'an, ko alhalin kuma ana bin shi bashi, bai bar wani abu da za a biya bashin ba. Shine malam ya fassara ya ce lam yatruk malan liqda'i diyunihi, bai bar wani dukiya da za a rinka biyan masa bashin da ita ba. Da haka da ladan shi da sallan shi za a biya a lahira. Kaga matsala ta faru. Shi yasa wani mutum da ya rasu, annabi sallallahu alaihi idan kun karanta Ahkamul Jana'iz na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, za ku ga mutumin da ya rasu, za ma mu zo kan hadisin kawai ma karasa a can. Hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, matlul ghani zulmun, jinkirin biyan bashin mawadaci zalunci ne. Wani wallahi kawai sai ya zo ya ci bashin ɗan jarin naki da bai wuce ɗan dubu kaɗan ba, Kuma yana da halin biya, kawai sai ta dile mutum ya ta shan wahala, ga kaya na ta can ƙara tsada a kasuwa. Ran da zai biya ki kuma kayan ba za ki iya siyo shi ba a yanda shi ya amsa. Da ya baki kuɗin ki tintini, da kin juya su ke ma kila kina iya siyo wani abu. To mutumin da yake jinkirin biyan bashi alhalin yana da wadatan biyan ba bai da shi ba, to ana rubuta masa zalunci ne. Wato musulunci yana da rahama da sauƙi a cikinsa. Za mu zo mun karanta da maza a cikin Tariqus Salihin in ba ku manta ba. Idan ka ba mutum bashi, bashi na lalura sosai, ka bashi bashi har zuwa ran da zai biya ka, kullum sai an rubuta maka lada adadin abin da ka bashi. Haka nan in ka ba mutum bashi sau biyu, ka bashi bashi ya dawo ma da kuɗin, baka taɓa kuɗin ba, baka canza su ba, ka sake maida mishi a matsayin wasu bashin da ya sake zuwa nema, to a nan lokacin za a yi tarɓanya maka ladan ka kai ma sau biyu har sai ran da ya gama biyan ka bashin. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Kun gane? Wannan ana kwaɗaitar da mawadaci ya taimaka ma wanda bai da shi da aro. To a nan kuma ana tsoratar da shi wanda aka bashi kar ya ɗauka banza ta faɗi ne. Dan wani shi kuma bai ma da buƙatan cin bashin, zai zo ya ci dan ya cutar da kai kai ma, wanda shi ma ba daidai ba ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya nuna cewa idan mutum yana da wadata na ya biya wani bashinsa sai bai yi ba, to lallai abin da yin nan zalunci ne. Yanda ake rubuta ma wancan lada, haka shi ma wannan da ya ƙi biyan za a yi ta rubuta masa zunubi har sai ran da ya biya. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. To mala ya sauke namba a ƙasa da aka ce matlul ghani ko wato jinkirin mawadaci. Abinda ake nufi da shine ta'khiru maw'id qada'id dain, mutum ya jinkirta lokacin da aka yi alkawarin biyan bashin sai ya ki biya a lokacin. Marratan ba'da marra, lokaci bayan lokaci. In an zo ya ce sai gobe, gobe ya ce ai haƙuri gata, kuma duk yana da hali fa. Mutum na da halin yi amma sai ya ta jinkirtawa so da yawa. Biduni musawwighatin, ba tare da wani dalilin da yake halasta ya halasta mishi haka ba, shine musawwighat. In akwai dalili zai iya yiwa, an fahimta? Ya ce ran Juma'a ne na samu matsalan ATM ɗina kuma wayata ko ta faɗi, ba zan iya transfer ba, sai na je banki, an ce ba aiki ran Juma'a, ba aiki ran yaushe, ran Litinin. To kaga wannan shi yana da wadatan amma ba da gangan ya ƙi biya ba, dalili ne ya tsare shi. An gane ko? Ba daidai yake da wanda yana da halin kuma bai yi ba. Fa inna hadha ta'khir, domin wannan jinkirin da mutum ke ƙi biyan mai kuɗi kuɗinsa, zulmun, zalunci ne, lil mustahiq, ga wanda yake da haƙƙi, ma'ana mai kuɗin da aka ba a bashi ba, an zalunce shi. Saboda wani in baka bashi a yau ba ya kai gobe, to ba zai iya samun abin da yake nema ba. An fahimta? Kila tela ne ya ce in dai ba kawo kayan yaran nan yau ba, gaskiya aikin da ke gabana ba za su iya samun ɗinki kafin sallah ba. To sai ka ce mai sai gobe da yamma zan baka kuɗin. Ka cutar da shi, ka cutar da 'ya'yansa. An gane? Wani kuma kila ka sa shi ma ya je ya fitar da abin shi mai tsada, ya karyar da farashin a walakance saboda ya fita kunya, kuma ga haƙƙin shi a hannunka baka ba shi ba. Kaga yanzu duk wancan asaran da ya yi, zunubin na kanka, saboda ga haƙƙin shi ka ƙi bashi. Allah ya tsare. Na uku malam ya ce an Samarata, an karɓo daga Samara, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Samura qala, ya ce khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi wata rana yayi mana huɗuba. Faqala, sai muka ji a cikin huɗubansa ya ce ha huna ahadun min bani fulan, a wurin nan akwai wani daga cikin gidan suwa ne ko kabilan suwa ne? Kun fahimci magana? Wani ne ya rasu ba daɗe da jana'izansa ba, sai aka ja nan sulasa ya miƙe a masallaci ya ce a nan akwai ɗan uwan wane wane kenan da ya rasu. Falam yujibhu ahadun, a masallacin nan sai kowa ya shiru, ba wanda ya iya amsa, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaga murya yi, an ji ya saba ma al'adarsa ta magana, inda ya ce jama'a da Allah akwai ɗan uwan wane a wurin nan, amma ka ya ce a nan akwai ɗan uwan wane kuwa. To kaga wannan da ji ka san ba ɗaya yake da wancan maganan ba. Wannan duk wanda ya ji zai tunanin me ya faru. Ba wanda ya amsa. Sun maƙala, sai ya ƙara ɗaga murya karo ta biyu, annan sallallahu sai ce ha huna ahadun min bani fulan, A nan akwai koda mutum ɗaya daga cikin bani wane, yan gidan su wane? Falan yujibhu ahadun, ba wanda ya iya amsawa. Thumma qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara faɗa karo na uku, ha huna ahadun min bani fulan, a cikin kuna akwai ɗan gidan su wane? Faqama rajulun, to sai ga wani mutum daga can bayan masallaci a wata riwayan sai ya taso. Faƙala, sai ya ce, ana ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne dan uwansa ne ni. Ma'ana dai ya ga abin kar ya zamto bai amsa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, fushi ya shafe shi. Kila da ya so ne sai an gama annabi sallallahu alaihi wasallam ya natsu, saboda kai ji la'anan Allah ne zai sauka. Kaga dole mutum ya ji tsoro. To kila ya tunani sai an tashi sallah ya je ya ce manzo Allah kai magana, ni ne gani. To amma da ya ga an ta maimaitawa ya nuna akwai bukatan haka, shi kuma ba zai iya ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ce gani. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce masa, ma mana'aka an tujibani fil marratayn al-ulayayn, me ya hana ka ka amsa mun tun a karo biyun farko da ne kira, sai da ka bari har ne magana so uku? Amma inni lam unawwih bikum illa khaira. Allahu akbar. Ya ce ban nuface ku da komai ba ku gidan su wane da kaji ina kira, face alkhairi ne na ganin muku. Ga alkhairi ya zo, ga bala'i za ta hana wannan alkhairi. Menene wannan? Ya ce inna sahibakum, dan uwanku da muka rufe shi a kabari ɗazu ko jiya, ma'surun, gashi can an tsare shi a kabarin nan, ko ba komai sa ka tsare shi ya kasa tsira ba, bidainihi, bashi ne ya ja masa, je ka duba ka biya. Haka annabi sallallahu alaihi ya ce mai a wancan ruwaya, ya ce je saddid, je ka daidaita mishi bashi inda kuna so dan uwanku ya tsira. Mutumin kirki, amma bashi na so ya kai sa jahannama. Shi yasa ya ce ban nufin ku da komai sai alkhairi, dan mutumin kirki ne. Da mutumin banza ne, annabi ma ba zai bata lokaci akan shi ba, ba ma zai kira sunan shi ba. Duk abin da bai da wani albarka da amfani, annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira, baya yawaita ambatan shi a harshen sa mai albarka. Duk abin da ya shafi duniya ko abin da ya shafi kazanta ko wani abu na alfasha, annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗin sa akan harshen sa. To cikon hadisin, wannan hadisin, shi wannan ya tace ce gani din, ya ce sai na tafi, na je na bincike, na ga lalle ana bin shi basu suka, ba ma bashi ɗaya ba, kuma ya bar kuɗi. Ya ce sai na ɗauki kuɗin, ina zuwa duk wanda ya ce na bi bashin, ce ina shaidanka, rubutu ko wani ya ma shaida. Ya ce wallahi sai da aka wayi gari gaba ɗaya kuɗin da ya bari dirhami 3 kaɗai ya rage ya saura. Ya ce sai zuciya na ta kunci, saboda na ga mutane duk sun wawushe abin da 'ya'yansa za su yi gado, 'yan marayun da ya bari. Ya ce ne tun kuɗin na ƙarewa ne ta fatan Allah ya sa ba sauran mai bin shi bashi, saboda in zo in sai musu abinci. Haka ya faɗa. Ya ce ƙarshe sai dirhami 3 ya saura da shi. Ya kamo hanya zai dawo, sai wata mata dattijuwa ta tsare shi a hanya, ta ce kai ne ɗan uwan wane da ya rasu? Ya ce ni ne. Ta ce to ina bin shi bashi kuwa. Ya ce dirhami 3 na hannunsa ƙarara. Ya ce kina bin shi bashi? E, nawa? Ta ce dirhami 3. Ya ce sai na ga abin da ke hannuna tana gani kuma su ta faɗa, kaga zai samu shakka. Sai ya ce mata to ina shaidanki, dan duk wanda na biya ga takaddu ko sun nuna min mutanen da suke shaida kuma adalai. Sai ta ga kai sama ta ce Allah ne shaida na. Tana faɗan wannan kawai sai ya miƙa mata. Ya ce ina miƙa mata sai na ji duniyan ta mun kunci, kuɗin da tun sun ragu ma na shiga damuwa mai 'ya'yan za su samu, balle yanzu an kwashe komai, to me zan je ce ma 'ya'yan? Ya ce kawai sai na wuce gida annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, na kasa zuwa ma wurin 'ya'yansa da ya bari. Ya ce na je na gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam tiryan tiryan ga yanda aka yi na biya bashi. Ya ce amma akwai wani abu da ya mun kaikayi, ya mun zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene shi? Ya ce wata mata ta tare ni a hanya, da na zo ta ce tana bin shi bashi, dirhami 3 ne a hannuna. Da na tambaye ta ta ce dirhami 3 ne. Na tambayi shaida ta ce Allah ne shaidanta. Kafin ya rufe baki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fata dai ka bata. Ya ce eh na bata. Sai ce to amma takaicin annabi sallallahu alaihi wasallam ban san ya zan yi da gidan ba yanzu, gashi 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 ya za a yi. Daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taimaka aka je aka ciyar da iyalan shi mamaci din sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi. Malai ce faɗin sa a cikin hadisin da ya ce lam unawwih bikum illa khaira.
A ƙasa ya sauke ko? Ya ce abin da nake nufi, la azkuru lakum, ba wani abu zan faɗa muku ba. La azkuru lakum, ba wani abu zan faɗa muku ba. Wala aqulu, ba kuma ba wani abu zan ambace ku da shi ba. Ba kuma wani abu zan faɗa muku ba, shay'an, ba wani abu ba ne ankum ko illa mene, illa ma fi khairukum wa salahikum, face sai wani abu ne wanda zai zamto alkhairi a gare ku da kuma gyattuwa a gare ku. Dan dan uwanku ya tsira, kila ya ceci wasu ma a lahira. Ko ba za ku so dan uwanku a ce bai samu rahaman Allah ba? To sai kuma nan a ƙarshe da ya ce illa anna inna sahibakum ma'surun bidainihi, lallai dan uwanku an tsare shi a kabari saboda bashinsa. Abin da yake nufi ya ce mahbusun shine tsararre wanda aka kulle shi a wani wuri. Ba da wafatihi, bayan ya riga ya mutu, kun san ya rasu, mun yi jana'izansa, to ba a fa ƙyale shi ba. Don an gama tambayan kabari ana sake wanda ya samu ni'ima ya ji daɗin kabari, wanda kuma ya samu kishiyan haka to ya ga kishiyan haka. Allah ya tsare mu. Ya ce an tsare shi bayan mutuwansa an dukhulil janna, daga barin shi ya shiga aljanna, ba a bar shi dama ya shiga ba. Gashi kuma ya zo da aiki masu kyau, sai dai bashi ta lalata aikin. Wake ɗaya shi ke ɓata gari. Li'adami qada'i dainihi, nan ya ce dinihi, kuma naku dini ne, kasra ne a dal, a fatha zai zama, saboda rashin biyan bashinsa. To sai mala ya ce fa'aina allati tastaqridu alquruda min akhawatiha. Wannan fa bashi ɗaya ce ya samu wannan matsalan, kuma sahabi ne, duk duniyan nan ba wanda ya kai shi daraja. Duk duniyan nan yanzu za a tara ba wanda ya sai kai sahabi. Annabi sallallahu alaihi ce inda duk duniya za su ciyar da duk dukiyansu, sahabi ya zo ya ciyar da lokal ɗaya, to Allah sai ya bashi ladan da ya fi na duk duniya. Ka ya ce wala nasifahu, ko rabin loka ne. Da yau wata za ta ce duk komai a kwashe a ba marayun Mu'azu, an ji Allah ya baki lada. Amma sahabi ya zo ya ba da rabin loka na wake ko na gero, to wallahi ladan shi a wurin Allah ya fi naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anfaqa ahadakum mithla uhudin dhahaba, da za a mai da dutsen Uhud ya koma gold ka ciyar da shi gaba ɗaya don Allah, ba za ka kai sahabi lada a wurin Allah ba, saboda aikin da suka yi ba za ka iya shi ba, ba za ka iya ba. Mu yanzu duk musuluncin ma gata yake ta mana, mu ba wani gatan da da yawa suke mishi. Amma malam ka ga sahabi ya fita za a tafi yaƙi, gidan shi ba abinci, ko makamin kirki bai da shi, rigan jikinsa ma wani rigan ma bai gama rufe masa jiki ba. Sahabi zai tafiya kilomita mai yawa, kafansa ta kumbura ta tsage tana jini, kafansa na jini a zafin rana. Sahabi zai yaga rigan jikinsa ya nannada kafan kaman bandeji, sannan ya kalli kafan ya ce ko za ki tsinke sai kin bi annabin Allah. Yanzu wannan ka haɗa shi, wata ga baki ga hanci, ko makaranta ba ta zuwa a ta yi. Ba wai ma batun ta taimaki addinin ba, ta taimaki kanta ma ba ta taimakon kanta. To ina za ka haɗa irin mu yuyuyu da sahabi wanda yake gangariya? Allah dai ka tarfa magarin mu nono mu cin musu saboda ƙaunan da muke musu, ba dan mun kai matsayin su ba. To ya ce ina irin waɗannan matan wanda za ka tarar tastaqridu alqurud, tana cin basussuka, a dashin wance ta shiga gidan wance mata amsa, min akhawatiha, daga yan uwanta. Sai ka ji ana to ki dan bugo min waya in bata zo ba, dan a dan kwai wani magana ne tsakanina. Laita ƙarya ne, bashi ta ci. Wata ko biki za ta sai ta tambaya wance ta zo, ta zo to ba za ta ba, dan ta san za ta ji kunya. Wance ta zo za a haɗa mata kashi. Ko kuma a ce ai daga Kano za ta zo, sai to ina da ɗan uzuri, ƙarfe 9 dai zan tafi. Ƙarya ne, ba uzuri, kawai wanda take bi bashi ne ba ta so ta ɓira ta a wurin. Ta dinga ɓoye-ɓoye kamar wata 'yar gidan yari. Akwai matan da suke da wannan. Hatta ta tara kama alaiha, har bashin ne zo ya tattaru ya yawa a kanta. Thumma tumatilu ko thumma tumatilu, sannan sai a wayi gari wato ta yi jinkiri. To ta riga ta ɗauko lodi, biya ba zai zamto da sauƙi ba. Au ta taharraba min tasdidil qurud, ko kuma ya zamto ta tsere don kar ta biya bashin, shine ma'anar ta taharraba, kamar yadda ne wancan misalin. Za'imatan, Tana mai ra'ayantawa a ranta, wai tana jin cewa ne fa anna hadha an-naw'u min al-hil sharifa, irin wannan abin da take ta zille can, ta zille nan, ta ci bashi can, yana daga cikin nau'in wani dabara na daraja da take ga ita tafi kowa wayau. To wani wayo baka tsere ma Allah ba? Kun gane? Wanda bai iya guje ma Allah ba, ina ga wayau? Shi yasa ake cewa la haula wala quwwata illa billah. In kin tsere ma mai kuɗi, za ka tsere mala'ikan mutuwa ne? Ba ka tsere mishi ba. Sai da haka an gudu ba tsira ba, kawai tsaya a biya bashi. Kaga na ji daɗin hadisin nan, duk wanda nake bi bashi sai su biya ni. In kuma suka mutu a haka, to ga hadisi na. A sai mene? Sai in yafe. Ke ma ina bin ki bashi ka daɗe. In kin matsa kuma in tuna miki. A alam ta'lam anna hadha naw'un min akli amwalin nasi bil batil? Mala ya ce ashe wai bata sani ba ita mai wannan ciye-ciyen bashin ta gudu tana irin waɗannan ɗabi'u, bata san wannan hukuncin sa wai a wurin Allah cin dukiyar mutane ne akan barna ba? Allah baya so. Alladhi yu'aqibu Allahu ala fa'ilatiha, irin ɗabi'a ce wanda Allah ke yin uquba ga masu aiki wanda take aikata irinsu. Wa yasudda laha tariq aljanna, kuma yana tsare mata hanyar aljanna, ba ta iya isa gare shi. Sai malai ce to ga nasiha na gare ku mata, faltantabih almar'a, don haka dai mace ta faɗaka, ta hankalta, ta shiga taitayinta, ila ma yusibu ha yawmal qiyama, zuwa ga abin da fa zai iya samunta ko zai same ta a ranar alkiyama, min jarra'i dhalik, na daga cikin dalilan abin da wannan bashin yake haifarwa. Ta tuna ta fa sani. Mala ya ce afana Allahu minhu, Allah kai mana tsari da bashi. Babul wafa'u bil ahad, babun da zai magana akan cika alkawari, shine babi na 41. Babin da zai magana akan cika alkawari siffa ce ta imani ta mumini, duk mai yin sa Allah yana son shi. Wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. An Abdullahi bin Abi Alhamsa, an karbo daga Abdullahi dan Abil Hamsa radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce bay'atu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bi bai'in qabla an yub'ath. Bay'atu nabi, na yi ciniki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu cinikayya ya shiga tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya siyar mun ko na siyar mishi. An gane wannan ko cinikin an yi sa ne qabla an yub'ath, gabanin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu duba an yub'ath din ko ya ce an yursalahu Allahu ila nas bil islam, tun kafin ma Allah ya aiko shi zuwa ga mutane ya zo musu da musulunci. Wa baqiyat lahu baqiyatun, sai ya kasance akwai sauran kuɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannuna. Kuna jin wannan magana? Shine ma'anan wa baqiyat lahu baqiya, shi ma ya sauke namba, ya ce ai min thamani dhalikal bai, akwai ragowar kuɗin wannan abin wanda na siya a wurinsa. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne. Kakka yadda a ce maka to ai malam kuna na lahira, ƙarya ne, yana duniya kafin lahira. Kun ji ko yan samari? Yawwa, ka ce kai jallabiya kai ta sa da yar hula, ƙarya suke. Da abin da za su yi kai ma Allah ya ce kai qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Kuma kakka zauna baka sana'a, kar ka zama ci ma zaune. Kana karantarwa islamiyya ka kuma samu wata sana'a, karantarwa da awa ne, ko miliyan 100 ake biyan ka, wannan shi da awa ne. Ya kamata ka sa ma ranka kawai shi kana sabin humanity ne. In kana karantarwa kawai kana taimakon al'umma ne, amma me za ka samu? Ka je kasuwa ka nema. An fahimta? Yawwa. Duk da hadisin dai akwai magana kan shi, za mu ji a ƙarshe. Ya ce fawa'adtuhu an atiyahu biha fi makanihi, sai nema annabi sallallahu alaihi alƙawarin cewa zan kawo masa ragowar wannan kuɗin nasa inda yake, ya jira ni zan zo in kawo masa. Fanasitu, ai kawai sai mantuwa ya ɗauke ni, na manta cewa mun yi alƙawari zan kawo masa annabi sallallahu alaihi wasallam ragowar kuɗinsa. Thumma zakartu ba'da thalathin, sannan sai na tuna bayan 3, awa 3 ko kwana 3.
Amma ya fi ɗaukan ma'anan sai bayan kwana 3 na tuna. Fajitu, ai sai ne gaggawa na je inda na ce masa zan ka. Idha huwa fi makanihi, sai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a inda muka yi alkawarin nan bai tashi ba. Faqala, sai ya ce da ni, ya fata, ya kai wannan saurayi da muka yi kasuwa da kai, laqad shaqaqta alayya, hakika ka tsananta mun, ka tsananta a gare ni. Shaqaqta alayya, ga yana a ƙasa ya ce shadatta ko alayya li adami maji'ika fil maw'idi, ai ka tsananta mun saboda rashin zuwanka a lokacin da kai alkawaranta cewa za ka zo. To shine sai ya ce ana hahuna, ni ban gushe ba ina nan gurin da muka rabu da kai akan za ka zo, munzu thalathin, tun kwana ukun nan da muka yi kasuwa da kai, antaziruka, ina ta sauraron ka, ina jiranka. Kun ji wannan? Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. Sai dai hadisi ne wanda gaskiya malamai sun yi magana a kansa. Ibn Qayyim ya yi magana a kai. A ƙarshe dai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya da'ifanta hadisa a cikin Da'if Abi Dawud. Saboda haka hadisi ne wanda a lafazinsa bai inganta ba, amma a ma'anansa na riƙon amana da alkawari, annabi sallallahu alaihi ya wuce wannan ma. Tunda ya riƙe wahayi bai ha'inci Allah ba, to ko ba zai ha'inci ɗan adam ba. An gane ko? Yawwa. Na biyu, an Abdullahi bin Amru, an karɓo daga Abdullahi dan Amru radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala li, wancan hadisin da muka gama, malamai suna kawo hadisai waɗanda suke da ifan lokaci a babi na tarbiyya, ba na aƙida ba ko shari'a. An gane? La'alla shi yasa malai kawo hadisin, shi ne abin da za mu ɗauka. An Abdullahi bin Amru, an karɓo daga Abdullahi dan Amru, ƙala ya ce, ƙala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce da ni, kaifa anta idza baqiyat fi huthalatin minan nasi, ya kake ko ya halinka yake idan ka samu kanka a cikin mutane waɗanda suke ƙasƙantattu, su ne ma'anan huthalatin minan nas. Kuna jin wannan? Qala, mai ruwa ce, qultu, sai na ce ma'annan sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma'ana cewa ya zaka kasance in ka samu kanka a cikin kaskantattun mutane? Sai ce ma'anan sallallahu alaihi wasallam, kaifa zalik, ya haka zai kasance, me kake nufi da in samu kaina a cikin kaskantattun mutane? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mene, idza marijat uhudahum ko wa amanatahum, shine wato idan aka wayi gari suka cakuɗa ko suka cakuɗe akan mene, babu kan gado, mutane suka cakuɗe, duk wanda ya zo zai alkawari ba zai cika ba, wanda zai amana zai ci amana. To su ne waɗannan, su ne ƙasƙantattun mutanen. Ya za ka yi in ka wayi gari ka ga kanka a cikin mutanen da ba su da amana, ba su da cika alkawari? Kun fahimta? A musulunci su a farko sahabbai suka ga mara amana da mara alkawari ne suke mamaki. Mu kuma yanzu da lalacewan ta kai bango, in aka ga mai gaskiya ne ake mamaki, kuma wai musulmi, kuma wai musulmi, wa ana mamakin wai ai yana da amana, ka ji har ana faɗa. Nan ci baya ne a cikin al'umma, a cewa ana mamaki an ga mai gaskiya a cikin al'umma. Wannan tozarta da awa ne ma. Ai asalin musulmi dama mai amana ne, asalin musulmin da ya san musulunci dama mai gaskiya ne. To haka shine asali, lalacewa ne ya juya aka sami inqilabul mawazin, juyewan al'amura. Allah ka tsare. To husalatin minan nas ce aradhiluhum wa shiraruhum, ya za ka yi idan mutane suka gauraya, ma'ana kaga kanka a cikin mutanen da aradhiluhum, kaskantattun mutane. Malam, ka ga mutum magidanci da shekaru, fuska duk furfura, amma yana ƙarya. Ana kaga ƙarshen kaskanci kenan. Ba an haife shi ba har ya haifa, amma makaryaci ne. Gana ka jance Alhaji wane ka ai kawai mu je mu nemi wani abun gaskiya, haka yi masu wane, yayi ma wane, yayi ma wane, bai da alkawari mutumin nan. Ba dai bai baku bai, wallahi ka kusa rai. Haka zaka ji wasu ma yaran shi zaka ji suna faɗi, ka kusa rai, ba zai yi ba, ba halin shi ba ne. Kuma hakan ne. Wa shiraruhum, kuma masa masu masharrantan cikin mutane, da aiki ko da magana. Allah ya tsare mu.
Marijat uhuduhum shine ikhtalatat wa fasadat, alƙawuransu sun cakuɗe kuma sun lalace. Alƙawuransu sun cakuɗe, in sun zo ba sa cikawa in sun yi, sannan kuma amanansu ta lalace, ba a samun mai amana a cikinsu. To shine Annabi sallallahu alaihi ke cewa ya za ka yi da Allah ya ga sahabin mai gaskiya ne shi da amana. Hadithi na huɗu, an Zaid bin Arqam, daga Zaid dan Arqam, ani nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah, ani nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, qala, annabi sallallahu alaihi ya ce, idza wa'ada ar-rajulu akhahu, idan mutum ya ma dan uwansa alkawari, wa min niyyatihi, kuma ya zamto lokacin da ya masa alkawarin nan a cikin zuciyarsa an yafiya lahu, zai cika masa wannan alkawarin ya faɗa. Dan wani wallahi ko sanda yake faɗa shi ma san ƙarya ne, ba zai yi ba, kawai dan a rabu da shi ne, musamman irin alkawarin 'yan siyasa, ko gane ba, kawai ku ba su ƙuri'a ne, da an gama shi kenan. In ka ga sun ba wani, to wanda ya zama musu alaƙaƙai ne, ɗan bala'i, zai ɓata musu harka, ko kuma wanda a gaba suna da kwaɗayin za su nemi wani abu a wurin shi. Amma da wuya wasu su suke don Allah. Akwai masu yi don Allah, akwai mutanen kirki sosai a ciki, amma ɗabi'an mayagun ya fi bayyana fiye da na ƙwarai ɗin. Na ƙwarai ɗin ba su da yawa, maha'intan su suka fi yawa. Shi yasa Allah ke ɗebe albarka a cikin abin da suke yi. Kuma kuma da naku laifin, da naku laifin makwaɗaita. Eh, makwaɗaita ne ku. Eh, ku ɗin da ku nake, sai me? Ku ɗin ne ba ana kawo muku kuna amsan ba, kuma kun san bai dace ba. Kuna tsaya har agent akwai a cikin ku, shiga can, shiga can, ki kwakulo, kuma kin san mutumin banza ne. Kawai saboda an ce za a baku kaza, za a baki kwangilan sharan titi ko kwashe bola da taliya ma don raidin wayo kwara ɗaya. To siyasan baya cikin addini ne? Ba ki san siyasa? Ai in fa kika sai muku minti 3 fa, wallahi sai muku minti 3 marasa daɗi sannan ci gaba. Kakki taɓo ni. Jama'a, kuna tare da ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ma dan uwansa alƙawari yana nufin ya biya, falam yafi, amma bai samu ya biya ba, walam yaje lil mi'adi ko, sannan kuma bai zo ba saboda wani abu da ya same shi. Mutum ya alkawarin zai cika, bai cika ba, bai zo ba, amma da bai zo din ba akwai wani abu ne da ya tsare shi, fala ithma alaihi, to shi wannan bai da laifi a wurin Allah. Kun ga karanta na baya zunubin wanda bai cika ba da gangan. To wannan kuma hadisi yana magana akan wanda bai cika ba saboda uzuri. Idan uzurin karɓaɓɓe ne a wurin Allah, ba fa a wurin shi ba shi. Saboda mu yanzu mun gwanance wurin ba kanmu uzuri, har uzurin da Allah bai bayar ba mu galibi shi muke badawa. To ba wannan ba, wanda yake lil mi'adi ne, ga wanda yake saboda wani abu da ya same shi, to wannan fala ithma alaihi, ba shi da laifi. In daga baya ya biya sai a yi masa uzuri, a amshi uzurinsa. Wallahu a'lam. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. A nan da ya ce walam yuje lil mi'adi, ya ce aili asbabin, bai zo ya biya bashin ba ne saboda wasu dalilai, kalmaradi, kamar rashin lafiya. Kamar rashin lafiya kama mutum, kaga kila ma kuɗin da zai biya kan yanzu magani zai sha. Kai ma ko in ba baka da tausayi ba, wanda kake bi bashi bai da lafiya, a ce kuɗin kenan za a sai mai magani, sai ka ce kuma ya baka? Haƙƙinka ne, amma me ya kamata ka yi? Sai ka yi masa jinkiri ko? Ku ji jama'a, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya rasu ya mutu, sai Allah ta'ala ya sa aka tsare shi, ayyukansa duk munana, duk munana. Allah ta'ala ya ce ku tambaye shi, kana da wani nagartaccen aikin da kake ga za mu iya yafe maka sanadiyansa? Sai ce to in ko har za a ban dama, gaskiya zan iya faɗin wani abu. Allah ta'ala ce me kake da shi? Ya ce ni ɗan kasuwa ne ya Allah, ka sani ka bani dukiya. Ni a duniya duk da na yi ayyukan banza, a duk da yayi ba ni ba insha Allah. Ba daɗi da miri ya zo kanka ko? Allah ka tsare. Eh, Allah ka tsare mu. Ya ce duk da yayi abin da ba daidai ba, ya ce amma Allah ka sani ina da yara 'yan kasuwa, yara na ina ba mutane bashi, Ina da matasa da ke amso min bashi na, suke tattara min dukiyata. Nakan ce da su, ku je, duk wanda muke bi bashi, in kuka ga ba zai iya biya a lokacin ba, ku ƙara masa lokaci, ku yi masa jinkiri. Wanda kuka ga alaman ya nutse, kasuwar ta lalace, ku yafe mai bashin. Kuna jin wannan? Yana gama faɗin haka sai Allah ya ce, mu muka fi ka cancanta da wannan karamcin, kai ma mun yafe maka. Shi ma ba zo da bashin zunubai ba. Za mu karanta da ku, yana na Ɗariƙu Salihin, hadisi ne ingantacce. Duk Ɗariƙu Salihin gaba ɗaya hadisansa ingantattu ne, shi yasa nake ƙaunar littafin. An gane ko? Yawwa. To shine a nan ya faɗa, ya ce saboda dalili kalmarat, kamar rashin lafiya, au nisyan, ko kuma mantuwa, wanda ya manta ba a kama shi. Rabbana la tu'akhidna in nasina. Bayan wannan ayan ta gama sauka, mala'ika Jibril ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a gaya maka duk abin da al'umman ka suka yi akan mantuwa ko kuskure, Allah ba zai kama su da shi ba. Babu ikhtiyarur rafiqati salihah, babin da zai magana akan duk inda za a fita a tashi, ki tabbatar kin zaɓi ƙawa ta gari. Shine rafiqati saliha, abokin zama, abokin tafiya. Rafiq shine wanda zaka tafi tare da shi. In aboki ne, in mata ce, in miji ne, in kaza ne, ka tabbatar abokin rayuwanka salihi ne, nagari ne abokinka. Kar kai abota, wala tusahib illa mu'mina. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar kai abota da kowa sai mumini. Wala yakul ta'amaka illa taqi. Tuwon gidanka ko ba mai tsoron Allah ba kaka ba kowa, saboda in ka ba mai sabo ka taya shi barna ne. Kuma Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. In ka san mutum mutumin banza ne, ka ba sa dukiyarka, ka taimaki barna. Ha? In kuma mutum mutumin kirki ne, ka ba sa dukiya ko ka ba sa diyarka, ko shi ya ba da nashi, ya taimaki alkhairi, za a ƙara yaɗa nagarta a ban ƙasa. Shine babi na 40 da nawa? Na'am? A'a, da ɗaya kuma hasu kin fara jin yunwa ko? Yawwa, da biyu daidai ne? To, babin da zai magana akan muhimmancin mutum ya zaɓi abokin rayuwa nagari, wanda yake yin abu domin Allah, yake bin shari'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Musa, an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ƙala ya ce, innama mathalul jalisi salih, sanu dai misalin mutum zama da mutumin kirki, misalin zama da mutum na ƙwarai, wal jalisi su, da kuma misalin zama da mutumin banza mai mayagun ɗabi'u, ka hamilil misk, na farkon nan wanda ya zauna da mutumin kirki kaman wanda yake ɗauke da turare ne, wa nafikhil kir, da mai ziga zigi mai hura wuta saboda ya ƙira da ƙarfe. Nafikhil kir ya ce alkiru menene? Jihazun ko wani na'ura ne, ma'ana wani device ne, min jildin, wanda ake yin shi da fata. Kun san ziga zigi a za ku ga yadda ake yi ko? Da ba sai yaran zamani yanzu ko sun sani ba, da an zo an samu gas da sauransu, abu ya canza. Eh, akwai a ina? A makera ko? Yawwa, to na ji daɗi ko da ka san shi, dan na ɗauka Indomie generation ba za su sani ba. Allah ya maka albarka. Akwai shi a makera ƙwarai da gaske. To wannan ziga-zigin da za ka ga ana hurawa, ana danna, yana jan iska, ana ƙara danna shi, shine alkiru. Wa nahwihi, wani ma ba da fatan ake yi ba, kila da leda ne ake yi, wasu ma mashin ne yanzu. Yastakhdimuhu alhaddadu, makeri ne ke amfani da su, linnafhi, dan yayi busa, fin nari, a cikin wuta, ya rinka busa wutan, li ish'aliha, dan ta ruru wutan ta kona karfan da yake so. Ina ga ko zinariya ai da wuta ake kona, ake wanke ta ko? Kamar mumini kenan, shi ma da jarabawa ake wanke shi. Dan kaga abin da ya same ka, ba Allah bai san ka ba ne. Da Allah balma Allah ya fi son ka, Allah alaman Allah ya fi son ka fiye da waninka shine jarabawa in ta zo. Sabanin sulasan ya ce Allah yakan jarabi mutum wani lokaci har ya rinka tafiya bai da zunubi a doron ƙasa, saboda jarabawa da aka yi haƙuri da ita. To Allah kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba, kuma Allah ka yafe mana. Na'am, ina ne? Ya ce ka hamilil misk ko Kamar wanda ke ɗauke da turare ne. In ma an yuhdhiyaka, ko dai asalin wato ya jiyar da kai kamshin turaren nan, shine yuhdiyak, ya jiyar da kai ka ji kanshinsa. Ga ina ƙasa ya ce yu'attiruka bi tibihi, ya sa ka ji kanshinsa, ya goga maka. Ko masu turare na ga haka suke tallan turaren ma, sai a sa ka kawo bayan hannu, sai a ɗan goga ma, sai ka me, sai ka sunsuna. Wa imma an tabta'a minhu, ko kuma ya zamto kasiya daga wurin shi, ko dai ya sa ma ka ɗan ji kai ma ka ce alhamdulillah, ko ya zamto kasiya ka amfana sanadiyan talla. An tabta'a minhu shine an tashtari minhu, ka siya turaren daga wurinsa. Wa imma an tajida min rihan tayyiba, ko kuma ya zamto ka ji kanshi mai daɗi daga wurin shi. Duka dai baka tashi ba amfani ba. Wa nafikhul kir, amma kaga shi mai ziga zigi a ƙasa ya sauke ko? Wa nafikhul kir, ga ni nafikhul kir shine ce alhaddad, maƙerin kenan. Imma an yuhriqa thiyabak, ko dai ya ban ya ƙona ma riga, ko ka ji mutum na subhanallahi, jama'a kawo ruwa, shadda ta kama wuta, an samu akasi. Ko dai ya ƙona ma mutum kaya, Allah ya tsare. Wa imma an tajida min rihan khabitha, ko kuma ka rinka jin mene, wani iska mara daɗi yana tasowa daga jikin wanda ya zauna a gurin. Kamar mace ce girki kadai za ta yi, amma wannan zufar da kaza da za ta yi, sai odan jikinta ya canza ba ta sani ba. Namiji yana ji wani lokaci, ko albasa mace ta yanka da tumatir, ko wucewa ta yi sai kaji. To ina ga kuma a ce kaurin wuta ne, ai kaga an samu akasi ko? Rihan khabitha, iska mara kyau. Ya ce abin da ake nufi da khabitha shine radi'a, mummuna, makruha, irin wanda rai baya so, mutum ya ji iskan da ran shi baya so. Hadisi na biyu a babin shine an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ar-rajulu ala dini khalilihi, kowane mutum ana tashin saran alkiyama akan addinin wanda yake so ne. Kun fahimta? To ga ya ce khalilihi, dini khalilihi, addinin wanda yake so shine ma'ana mazhabu sadiqihi wa siratihi, a irin hanyar da abokinka ya bi ka bi, da yanda ya tafiyar da rayuwarsa kai ma ka tafiyar. To ra alkiyama haka za a tashi mutane. Shi yasa akwai wanda zai mutu a zamanin nan amma tare da Fir'auna zai tashi. Eh mana, ba ku sani ba. Idan Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ai bambancewan kenan. Ba wai za a ce ne ina yan Afirka, ina yan Asia, ina Balarabe, ina bakin fata. A'a, ayyukan za su bambanta. Ayyukan ne duk mutane za a tashe su, kowa da irin aikin shi ne za a yi attaching ɗinsa da irinsa. Idan tun zamanin Annabi Musa akwai mazinaci, mazinacin wannan zamanin tare za a tashe su. Ai za a tattara kowa ne akan aikin shi. Kowa akan aikin shi zai tashi, ba bambancin launin fata ba. Kun gane? Kun gane? Yawwa. Wace ce bata gane ban ƙara mata bayani? Na ji kamar wata ta ce a'a. Saboda haka duk wanda mutum ya irin rayuwarsa za a tashe shi ne tare da wanda suke rayu tare. Annabi sallallahu alaihi ya je wurin Sauban maula Rasulillah, bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kan shimfiɗan gadon mutuwansa. Annabi sallallahu alaihi ya ce da shi, kaifa tajidu, ya kake jin kanka? Ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi yake tsananin ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take buɗe baki ya ce da shi, abshir ya Sauban, ina gaya maka magana mai faranta rai. Almar'u yub'athu ma'a man ahabba yawmal qiyama. Ran alqiyama kowa za a tashe shi ne tare da wanda yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce za a tashi yan Fir'auna da Fir'auna ba, yan zamanin Annabi Musa da kowa aka zo da ayyuka za a bambance. In an samu aiki iri ɗaya za ka ga kowa a tattare da irin abin da ya je da shi. Don haka nan kowa ya koyi da mutanen kirki. Ba shine dalilin babin ba ya ce ka zaɓa. Shi abokin zama yana tasiri, ko ka ƙi ko ka so sai maka tasiri. In dai ka kuskura ka zauna da mutum, to ko nagari ne ko na banza ne, sai wannan nagartan ko cutarwar nashi, ko ka ƙi ko ka so sai ma tasiri. Babu wani matsayi da zaka taka a rayuwa Wai wani ba zai ma tasiri ba, wallahi ba wannan matsayin. Babu. Ba mun karanta da ku ba, Annabi sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya zo yi mun daɗin baki na ɗauki haƙƙin wani na bashi, ya ci gidan wuta. Ko a tafsirin maza ne ko? Ya ce eh, a tafsirin maza ne mun karanta. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya zo ya mun daɗin baki saboda iya magana ya sa na ɗauki haƙƙin ɗan uwan shi na bashi, to ya sani wuta yake ci ma kansa. In ya ga dama ya ci da yawa, in ya ga dama ya ci kaɗan, amma wuta zai tafi. To idan har za a yi ma'annan sallallahu daɗin baki a duniyance a yi masa tasiri, ke wace ce, ni wane ne? Ka ce ai mu ba fa yaro ba ne, ya zai biye musu? Ana biye ma mutane, in ba ku sani ba ku sani. Annabi Yusuf da ya ga za a rinjayi imanin shi, ba guduwa yi ba, ba guduwa yi ba. Ya nuna guduwa ne maslahansa, guduwa ne maslaha. Malamin da guduwa ne maslaha, ka naɗa wandonka ka danna a guje ka arce maɗi a lahira, ba shi kenan ba. In ka san kana da rauni a babin dukiya, kakka amshi dukiyar mutane, kakka sa kanka ce aka rama kalla da Allah ku dai mu ku ne na Allah, muna so ku ajiye. Ka ce da Allah na da yawa, a nemo wani, ayyuka sun yawa wallahi. Ko sallah ba aiki ba ne? Wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Ka ce ayyuka sun ma yawa, kana nufin sallah. Kawai kai tauriya ka taure abinka, ya fi aje lahira na cewa ina yake kana babu, an samu matsala. Jama'a, abokantaka na tasiri, ku sani, tarayya na tasiri. Duk wanda zai tarayya da wani, to la zai masa tasiri. Abi Talib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har kan gadon mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana ce mishi kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Irin taimakon da ya ma musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmar shahada nake so ka faɗa, zan tsaya gaban Allah har ya bani cetonka, ko baka taɓa sallah ba, ko baka taɓa azumi ba, baka yi zakka ba, saboda in ba kalmar shahada ba aljanna. Ya ce ka faɗa, zan tsaya in nema maka. Idan Abi Talib ya ji wannan maganan, yakan ji daɗi a ran shi, yana kan gadon mutuwa fa, har ya juyo zai amsa, zai furta kalmar shahadan. Lokacin Abu Sufyan yana raye, yana tsaye, sarkin kaza na wurin, sarkin kaza na wurin. Kawai sai su kalle shi su ce da shi a targabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu za ka kana basarake mai wukan yanka ta tara, za a kawo tarihi kana babban mutum, za a ce ka mutu a cikin yaran nan, wani irin tarihi za ka bar mafada kenan? Sai kawai giyan mulki ya motsa. Ƙarshe kawai ce ala millati Abdul Muttalib, ya bai mutu addinin musulunci ba, ya mutu addinin da ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga tasirin mugun aboki, har gadon mutuwa sai ya bi ka wallahi, har gadon mutuwa. In kika yadda kika yi kawance da wadda ba mutum ya kirki ba, wallahi sai ta kai mutum ta baro. Annabi sallallahu alaihi wasallam tausaya mishi, ya ce la astaghfiranna lak, zan ta roƙa maka gafaran Allah duk da ka mutu ba a musuluncin ba, malam unha anhu, matuƙar ba Allah ya hana ni ba. Wallahi sai ga malaika Jibril ya saukacin daga saman bakwai, yana ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka saka shiryar da wanda kake so ba, Allah ke shiryar da mutane. Annabi sallallahu alaihi ya fito ya ce ma Ali bin Abi Talib radiyallahu an, idhhab fawari abak, je ka turbutsa mahaifinka a cikin ƙasa, ya mutu addinin da ba namu ba. Waye ja? Ƙawaye, abokai, abokai. Kuma ki ji wani bala'in, wanda fa suka ziga shin Abu Sufyan sai da kuma ya musulunta. Bayan ya musulunta ma Annabi sallallahu alaihi ya auri diyarsa. Sau da haka yanzu kabudal mace sun riga sun yi hannun riga. Na alkiyama bai isa ma je kusa da Abu Sufyan ba, kusa da inda yake bai isa ba. To wannan shine sakamakon biye ma mutanen banza. Ba zan taɓa mantawa ba, shekara kusan ya kusa 20 yanzu, a wata unguwa kusa da unguwan nan, ba sai na faɗa ba, akwai wasu mata da suke harkan banza, 'yan mata ne sosai. To akwai wani matashi kusan shi ne yake da iko a kansu, shi ke musu ejen na duk wannan fasadin da suke yi. Aka gaya mu abokinmu gashi gashi, muka haɗu da shi, muka ce mai abin da muke so, muka ja mai kunni, Allah ya taimake mu ya amsa. Sai muka ce to muna so ya haɗa mana 'yan matan, ya tara mana su, muna da magana da su. Sai muka yi shawara da ni da abokin nawa, muka ce daga cikin abin da za mu yi, za mu gaito malamin mu Malam Abakar Jumara Gidado daga Zaria, sannan za mu ɗauki Imam Sani Abdullahi, Liman Sani na masallacin bakin kasuwa, na ibin SMC. Mu huɗu muka tsara akan cewa za mu haɗu da su, za mu yi kaza.
Sai aka ce to akwai wata a cikin su fitsararriyar wanda duk abin da za mu yi in dai bata amsa ba, to wallahi sai dai iko Allah, yaran nan ba za su bi ba. Ina take? Ita Abuja take harkanta. Ya za a yi? Shine za ta dawo, ina jin ran Talata ko Laraba. Aka ɗaga zaman sai ta dawo. Muna zaune muna jira, wallahi sai ga waya ta yi hatsari ta mutu a hanya Abuja. Tana hatsarin bata ƙara minti 5 a duniya ba, Allah ya ɗauki ranta. To wannan shine wa'azin. Daga nan wa'azin ya tashi, wasunsu Allah ya sa suka tuba, amma ta mutu Allah lahira. Mun taɓa karatu da kuwa wani masallaci, akwai yarinyar da ta mutu tun ƙarfe 9 safe, ba wanda ya iya zuwa kan gawanta da nufa mata jana'iza har la'asar. Wanda suka rufe ta ba su wuce mutum huɗu ba, sai dai kun manta. Duk wannan ya ja mutum ya sake ma zuciyarsa. Zunubi na da daɗi a lokacin yinsa, amma fa sakamakon shi yana da ƙuna. Annabi sallallahu ya ce sadaka tana ƙona zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Sai ya nuna sadaka an kwatanta shi da da'a, an kwatanta zunubi da wuta, saboda mai yin sa makomar da yake saya ma kansa kenan. Dan me ko kana da hankali zaka je ka sa kanka a cikin fitina da bala'i? Ai duk wanda ya ce maka sai an saba ma Allah, ƙyale shi, kai ma saba mishi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah. Ba wani kara wurin saban Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To wanda ya zo bai san Allah, ƙyale shi, kai ma baka san shi. Kai masa wa'azi ya dawo, amma biye masa gaskiya ba za a biye ba. Lokaci yayi ne?
Saura minti 3 kaset ɗaya ya ƙare.
Saura minti 3 kasa ɗaya ƙare. Bari in to ai to karatun nan ya to ga muna. To kuma wancan ba zai kasa biyu ba, ɗan kaɗan ne. Jama'a, ina nake ne? Ar-rajulu ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin masoyinsa. Mun fassara. Falyanzur, annabi sallallahu alaihi ce ka zauna ka yi tunani. Falyanzur, annadhru shine kai tunani na hankali da ido, ka duba wance ya ta ƙare, sannan kai tunanin wannan abun ko zai bulle. Kaga ka tuna kuma ka gani, shine ma'ana annadhru. Falyanzur ma'ana falyata'ammal, mutum ya zurfafa tunaninsa. Ahadukum, ɗayan ku ya zurfafa tunani. Man yukhalil, waye abokinka? Khalil shine wanda kuke kuka tare, kuke dariya tare, wacce kin san cewa tabbas inda yau za a taɓa ki gabanta sai da ƙarfinta ya ƙare, kuma tana iya haƙura ki ji daɗi, ita ta haƙura. Irin waɗannan su ne khalil. An gane? Hulla irin soyayyar da Allah yake ma Annabi Ibrahim kenan. Amma shi masoyi habib, gobe zai iya canza ra'ayi ya ƙyale ka. Kun fahimci magana? Amma wanda yake da irin wannan, shi soyayyan tana ɗauke da tausayi a cikinta. Allah ka ba mu irin waɗannan a duk inda muke. To man yukhalil ya ce yattakhidhu sadiqan, wa kake riƙa abokinka? Malam ya ce ga nasiha ta. Darabar Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadith al awwal mathalan lil ashabi wasahibati ko annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin farko ya buga misali ga wanda suke abokantaka da maza da wanda mata ne suke abokantaka da mata. Falmar'atu, dan haka dan ita mace, allati tusahibu ghayra halillah, wanda take abokantaka da wata ƙawarta wanda tana yi ne ba don Allah ba, a domin Allah, tana yi ne domin Allah ta'ala. Wa taquduha ila ma yuhibbuhu Allah, kuma ƙawar nan nata tana janta zuwa ga abin da Allah yake so ne. Wancan ina ganin ko mu yi sauka fa kafin azumin nan ya ƙare, mu je mu yi kaza, ni dai na son sadaka, ko ke ma zaki dan sa wani abu. Kaga wannan tana jan ki zuwa ga alkhairi. Wa yardahu, kuma tana jan ki zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi. Mithluha, irin waɗannan matan, ka mithli ba'i ilmisk, kamar mai siyar da turare ne. Idza jalastahu, idan ka zauna da shi, tanalu minhu, zaka samu rabanka daga wurinsa, shay'an, na wani abu, min almisk, daga wannan turaren. Au ko kuma ya zamto ra'ihatahu, zaka ji kanshinsa, ka ji daɗi a ranka. Shi kanshi mai daɗi yana sa farin ciki, haka ne ko? Hakan zaka ji farin ciki a ranka. Ammal mar'atu, amma ka ga mace, allati tuhabbibu li ghairiha alfujur, wanda tuhabbibu take sanyawa, li ghairiha, wata ‘yar uwanta wanda ba ita ba, irin matan da ke sanya ma wasu matan alfujur, san fajirci. A ce ke yanzu kullum cikin hijabi, wannan uban zafin da ake yi. To ai su fa malaman nan zafi gare su, wallahu gafurur rahim.
Ga za ta sausauta ki ko? Me yasa ake naɗe ki da likafani a danna ki a kabari? Ki sa hijabi ko kar ki sa, wata rana sai an sa miki. Tun daga sama har ƙasa, gara ma ki sa mai dalilin na neman lada. An gane? Wallahi gara ma a nan ki mori mai ɗan tsadan ki sa abinki, dan mu billahi lazi ko dubu kyauta ma a masallaci za mu so mu naɗe ki. Shikenan. Kuma aka zo a ce ya za a yi ku aje ta ta arewa. Kaman ya ta arewa, ai ta kai za a shigo da ita, ba gidan babanta ba ne. Kina shiga ɗakin ki kina takama, kabari ba sa'an ki ba ne, ta kai za a shigar da ke. Duk wanda ya san sunna ana zuwa za a ce arewa za a yi da ita kawai. Ku matsa ku buɗa yaran nan, ku ja gefe ku aje ta can. An gama ƙin yin sallan, an gama zagin addinin, an gama cin mutuncin, an gama gulman, an gama satan, an gama, an gama. To mu mun gama namu, mu ma a ɗaure za mu taho da ke. Ba na nuna muku a ajin nan ba, a ɗaure wallahi za a miƙa. Kai, Allah yana burge ni wallahi. Annan sulasa ya ce ina makusantanta, ina makusantanta su zo su gani, ba da wasa muke ba. Saboda in wani ne can zai sata ba zai damu ba, amma ina na jikinta, kai tsaya, zira kafanka ta dama ciki, sai tun kai za ka tsaya, kai raba biyu, ina wanda ya fi ƙarfi tsaya a tsakiya, kai na ƙarshe wurin kafa, sa kafanka ɗaya a sama ɗaya na ciki, sa kafanka ta hagu ta dama na sama, ku ɗago masa jama'a. Haka za ku ji wallahi kina ji sar ana shigar da sai mene a ce to kai fara ɗagawa a hankali, kai fito zaro kafanka. Wani ma jiri sai ya nemi ya ɗauke shi ya faɗa. Allah ya gaya mai gaske ne, haɗuwan za mu haɗu, wallahi za a haɗu. To ki zo duk ki gama lalata rayuwarki, wata ta ziga ki ta ɗebe miki tunani ta raba ki da addini. Duk wanda ya raba ka da addini ya raba ka da aljanna, ya raba ka da aljanna. Jiyan nan ɗazu da asuba nake kalla wani sanata da ya rasu a Saudiya. Allah sarki, Allah ya masa gafara. Sanata Bukar na ga sunan shi. Kun san Saudiya su suna wani kabari mai steps, za a iya rufe mutum a ciki, a rufe, ana jiran wani ya zo a ɗora shi akan wancan. To kabarinsu kamar ni in na shiga za a iya ba za ku ga komai nawa ba. Haka aka zuro suka zare, aka ce ku miƙo shi. Haka aka miƙo, wasu ka amsa suka yi cikin kabarin da shi. Na ga wannan kakkaɓa hannu kawai na miƙewa abin shi, an gama. Allah kai masa rahama da shi da dukkan musulmi baki ɗaya. Kakkai duniya kai kai baro, ba haka. In ka fahimci Allah kawai ya haƙuri, ya haƙuri. Tafiyan ne dai guzurinta haƙuri ne, guzurinta haƙuri ne. Haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saɓon Allah, haƙuri akan ƙaddarori marasa daɗi. Tun da ka ga annabi ya kuka, kai ma kawai ka roƙi Allah ya baka da sauƙi. Kun fahimci magana? Ka roƙi Allah, kai ta tarin ayyukan ƙwarai kawai, yanda abun in ya zo za su iya riƙewa. An gane jama'a? Amma karki yadda wata ta kashe miki rayuwa, ba a haka, ba a haka. In kin fahimci Allah kawai tsaya inda Allah ke so. Allah ya taimake mu. To shine malam ya kawo anan ya ce kamar misalin mai sai da turare ne, in ka zauna da shi za ka samu rabonka da kanshi mai daɗi. Amma macen da take sanya wa wasu son fajirci, ɗinki wannan yanzu na sallah, wata sai ta zuga kiki ɗinkin da tun a ƙuruciya baki wannan shirman ba sai yanzu. Akwai waɗannan mata, akwai shirmen da wasu ba su yi shi ba tun a yarinta. Wallahi kawai kaman wasa wata sai ta ziga, sai kaga kawai mace fadda take tsayayya kasanta kawai sai kaga ta sauka network, ta sauka network, an rasa yanda aka ya aka yi. Wata ta shigo rayuwa an samu sauyin yanayi, ko da babu yanzu hali ya zo an fara ziga ta. To kin san fa irin waɗannan zumbula zumbulan hijaban raina ki za kina shigan mutane da irinsu. Sai dai za ki islamiyya irin waɗannan su ake sa, sai ki sai mai ɗan tsada. Amma idan ko wani function fa kika fita da mai gida, za ki zubar masa da aji, zubar da aji, za ku zuba wuta kuwa. Haka ake faɗi. Da talauci ta bi Allah, yanzu wadata ya zo ta ki Allah. Wata kuma da ni'iman yanzu ya subuce, sai a ce to kin sa abin fa yawanci in ba an hada da addu'a bane ana taya ka, abin bai yiwuwa. Akwai wanda bakin su ke da tsarki, bakin shi ke da tsarki bai zuwa sallan jam'i, bakin shi ke da tsarki yake rubuta Qur'ani da jinin haila. Wani tsarki anan? Kazanta, datti. Me za ka yi da datti? Me ake da boka? To wata sai a zo daga nan tana tsumbula dukiyar, sai Allah ya tsine ma dukiyar sai ta lalace. Haka ne.
Kuma na gaya muku, daga cikin illan zuwa wurin boka, idan mutum ya fara sai ya yi da gaske zai iya bari. Saboda duk wanda zai je sai da aka riga aka yi rugu-rugu da imaninsa, ya yi rauni, sannan ya iya zuwa inda ya je. Bai ce haka mutum ba za shi ba. Wal ma'asi, da wanda take sa ya ma ƙawayenta son sabon Allah. Wa tasibuha ilal mene almalahi, sannan ta rinka tarayya da ita, tana ɗaukanta suna zuwa almalahi. Almalahi malamai suka ce su ne wuraren wasanni wanda suke shagaltarwa. Yawanci suna nufin night clubs da su. A je party can, a je can kaza, ko ba a je club ba za a ce ai akwai dinner wance ranan aka fara tun 4 sai 9 p.m., ba maganar la'asar, ba maganar magariba, ba isha'i, babu, babu. Wani kuma daga nan ajali ke zuwan masa. Me za ka je ka ce ma Allah? Mithluha, irin waɗannan matan, kal haddad, kamar makeri ne mai ziga-zigi, alladhi yanfukhu fi kirihi, wanda yake yin busa a cikin wannan mazigin nasa. Fa in jalastahu, idan ka zauna da shi, yusibka, sai ya kona ka da wutan da yake hurawa. Yusibka naruhu, sai wutansa ya same ka ya kona ma jiki. Ay yusibka dukhanahu, ko kuma hayakin ya same ka kai ta kauri. Sai malai ce ga nasiha ta gare ku ya ku mata. Fa'alal mar'ati, da haka ya zama wajibi akan kowace mace, an takhtara rafiqatan, in ta tashi ta zaɓi ƙawarta. Wace ce abokiyar tafiyanki? Muslimatan, wanda take musulma. Ki zaɓi musulma, ba ma musulma kaɗai ba, salihatan, tagari, wanda take son ilimi, take son Allah, take son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai su da yawa a cikin mata. Akwai matan da tarihin su kaɗai abin sha'awa ne, kuma suna nan da yawa, alhamdulillah, yanzu duk ana samu, ana samu. Yanzu abin da zaki na farko, ki ƙoƙari ke ce ita, ko ke a karan kanki ki zama abun misali. Sannan kuma na biyu, ya zamto kin nemo irin ta kin ƙara, saboda tafiya zuwa ga lahira shiri ake mishi, kuma baka iyawa kai kaɗai, sai an taya ka. To masu taya wannan, kai ƙoƙari ka samu waɗanda Allah ke so yadda da su. Fa innaha tantafi'u bi salahiha, domin idan mace ta zaɓi irin waɗannan matan nagari, za ta rinka amfana da nagartanta, wa nushiha, da kuma irin nasihanta. Akwai wani malamin ma unguwan nan da ya taɓa yin aure tun wuraren 2001, 2000, 2001. Matarsa sai Allah ya mata rasuwa, sai da ya shekara kusan 8 bai iya ƙara yin aure ba, kuma limami ne ma. Aka yi ta magana, aka yi ta surutu, aka yi ta surutu. Wata rana mun zo karatu, ya ce akwai wani abu da na ji ana faɗi a gari ku, ya kamata in faɗa muku saboda haƙƙin kusanci na da ku. Ya ce na rantse da Allah na fi kowa zaƙuwa da son in yi aure, amma matsala na samu. Nagartan matata ta sa kawai na kasa natsuwa da kowace mace bayanta. Sai abokanmu suke gaya mana akwai randa hijabinta, hijabai ne kayan ta dama gaba ɗaya. Hijabi za ta wuce, hijabinta ya kama da wuta. Ana ƙarin suna anti ki cire, anti kaza, uguggo inna kowa na kira. Da ta juya ta ga maza ne, ta ce a garan ƙone, garan ƙone, ba zan iya cire hijabi. Hijabinta na ci da wuta. Shine sai wata Allah ya sa ta yi azamci, akwai ruwa a wurin, sai ta ɗibi ruwa ta watsa mata a bokiti, sai kashe wuta, amma sai kayan ta ya ɗama jikinta, sai ta ja kayan da jikinta da gudu ta ɓoye. Ana jaje za a yi miki, ta ce a'a, ku bari in canza kaya, ai ba zai yiwu a haka ba. Ya ce nagartanta da gaskiyanta da haƙurinta da amananta. Ya ce wala da mun fara tafiya da wata malam, sai in ga lalata mun rayuwa za ta yi. Tarbiyan da wance ta yi mun, ku ji, tarbiyan da wance ta yi mun, ba wanda shi ya mata ba. Ya ce wallahi malam, ni ita ta gyara rayuwata. Ya ce ita ta gyara rayuwata, ita ta yi kaza. A nan unguwan ne, a nan unguwan Dosa ya faru. Kun fahimci magana? Ya ce to a ƙarshe dai haka ya dogara ga Allah, ya yi addu'a kawai Allah kai ya jarabe shi a bayanta. Ya ce amma dai ita kam wannan ya san ba zai samu kamanta ba, ya ma haƙura kawai yanzu. To ke kamata ki zama wannan ɗin. Kun fahimci magana? Ke kamata ki zama haka. Allah ya ba ku ikon kamantawa. Na'am, mun gama ko? Babi na ƙarshe, in shige shi kawai kai tsaye, in yi sakandami? To, ok. Babi na ƙarshe shine babi na 43.
Mun gode ma Allah da ya zo a wuturi. Babu mu'amalatin nisa'i bil hasana. Wannan kuma maza ake ma nasiha. Can duk an ɗora ma mata aikin ko? To ga saƙo ga maza kuma. Malai ce babin da zai magana akan a yi mu'amala idan mace daga cikin guzurinta, afwan, ta yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, saboda abin da za a faɗi bayan ki yana tasiri. Yadda kika amalanci mutane, abin da suka yi miki shaida, to zai zo fa ya cin miki. An Abi Dharrin, an karɓo daga Abi Dharri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce min, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Wa atbi'i sayyi'atal hasana, sannan kuma na san duk yadda ka so ka kamanta, wata rana sai ka yi abin da yake kuskure ne. To idan haka ya faru, wa atbi'i sayyi'atal hasanata, ka rinka biye ma mummunan aiki da kyakkyawa. Duk sanda ka gane kai kuskure, ka tuba kuma kai wani aiki mai kyau da zai maye gurbin wancan mummuna. Idan kai haka, tamhuha, wannan kyakkyawan zai shafe mummuna. Alhasana, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, ya ce abin da ake nufi shine iti bil a'malil hasana, ka zo da ayyuka masu kyau, aqibal a'malis sayyi'a, a lokacin da ka jarabtu kai wani aiki wanda yake mara kyau, allati sadarat minka, wanda ya faru daga gare ka, wanda aka ga ya zo ta sanadiyanka, abin da ka aikata, to kai ƙoƙari kai mai kyau da zai shafe shi. Tamhuha, ya ce abin nufi shine tuziluha, za ta gusar da wannan kyakkyawan, za ta gusar da mummuna, wa yuzhibu atharaha, kuma zai tafiyar da tasirinta. Shine ma'anan faɗin Allah, innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lidhakirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tsakaninka da Allah kenan, wannan haƙƙi ne na Allah. In ka saba mishi, ka yi mai kyau don ka goge mummunan. To su kuma mutane fa, ya ce wa khaliqin nas, duk inda za ka zauna da mutane kai musu mu'amala bi khuluqin hasan, da mu'amala mai kyau, musamman makwabtanka. Kar ka cutar da su da aiki ko da magana. An gane ko? To man shi ma ya ce wa khaliq, abin nufi shine wa khaliqin nas shine ta'amal ma'ahum, kai mu'amala da su mu'amala mai kyau wanda ba za a zo ana alawadare ba bayan mutum baya nan. Ka yi abin da za a tuna ka da alkhairi, za a ambaci haƙurinki, za a ambaci ibadanki, za a ambaci sadakanki, za a ambaci taimakonki, za a ambaci tausayinki, sawa'un kina raye ko baki raye, duk ana samun wannan. Wani malamin ya taɓa samun gida, zai tashi daga inda yake, inda yake ya masa kunci, ya samu wanda ya fi shi, zai tashi. Wallahi tsofaffin unguwan suka zo da jama'a suka yi zanga-zanga, ba su yadda ya tashi ya bar unguwan ba. Kuka sosai haka suke kuka mutan unguwan, ba su yadda ya bar unguwan ba. Ya za a yi, ya za a yi? Ce wallahi haka na ya haƙura sai da ya ƙara shekara kusan 3 a unguwan nan sannan ya iya tashi. Ya ce gashi ina na takura, ina takuruwa, ya ce amma ba inda ya iya. Wani tsoho ya zo ya ce yanzu in ka tafi ka bar mu a masallaci ina za mu je? Ya ce abin da ya karya mun gwiwa kenan. Ya ce ya za mu yi ibada, ba mu yi haƙuri da mu kaman ka. Sai fashe da kuka. Ya ce wannan maganan tsohon kawai sa shi ma ya karaya, sai ya koma. To gashi nan Allah ya mishi ɗaukakan da tafi wancan nesa ba kusa ba. Allah ya ƙara mishi daga ni'imansa. Rawahu Tirmidhi, Allah ta malam ya ce Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito. Hadithi na ƙarshe, malam ya ce an Abi Dharri, an karɓo daga Abi Dharri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, dariyar da za ka yi a fuskan ɗan uwanka musulmi ya ji daɗi, ka sake masa fuska dan dariya alama ce ta soyayya. In kai haka laka sadaka, wannan yana matsayin sadaka a gare ka, Allah zai baka lada. Wa amruka bil ma'rufi, umarnin da kake yi da kyakkyawa, wa nahyuka anil munkar, da hanin da kake da mummuna, shi ma ba wahala kake ba, sadaqatun, Allah zai baka ladan sadaka, Allah ka ba mu. Wa irshaduka ar-rajulu fi ardi dhalali laka sadaqa, sannan haka nan ka nuna ma mutum hanya a ƙasa inda ya ɓace ko ya makuwa, ka nuna mai inda zai bi, kana da ladan sadaka. Wani zai tunanin har yanzu ana makuwa ko a ɓace, garin ka ɗan ƙarami ne.
Mun taɓa fita za mu je Jidda mu dawo daga Saudiya. Tun bayan azahar muka ɓace, wallahi sai bayan isha'i muka gane inda za mu. Direban nan sai da ya shanya motar man nan kaf, aka ƙara loda mai. Kuma gafa inda za mu shiga muna gani, ta ina za a shiga ne aka kasa. Sai an zo kaman kwanan za ta shigo, kawai sai wani titin ya karkace da kai, kuma in ka haushi wala sai kai tafiya ka kusa Jaji ba U-turn. Kana kallo kana tafiya, ka san ba nan za ka ba, sai ka je ka sake lulowa ka dawo. Aka ce a ciro Google Map, akwai Google Earth, yan boko aka zawo aka yi searching Google, sai ya nuna da an je sai a ga ƙarfe ya tara hanyar. Ai Google bai faɗi gaskiya ba, sai a sake ɗiba. Har masu Google ɗin sai da cajin su ya ƙare suka aje wayoyinsu. Tun ana zagin direba sai da mutane suka haƙura. To kaga da akwai ɗan gari, kawai zai ce maka terminal kaza, in ka bi hanya kaza shikenan zai kai ka. To idan ka ga mutum ya shiga wannan yanayin, ka nuna masa hanya, kana da lada na sadaka. Shine ga nan malam ya ce mun fassara tabassumuka, ba mun fassara tabassumuka fi wajhi akhika, shine a ƙasa a farko ko dariyan da zaka yi a fuskan dan uwanka. Malam ya ce annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan ne lima fi zalika, saboda dariyan da zaka yi ma dan uwanka ɗin nan, min idkhali sururi alaihi, yana daga cikin abin da zai shigar da farin ciki a cikin zuciyarsa, shi yasa ya zamto sadaka. Sannan kuma da ya ce wa irshaduka rajulu fi ardi dalal, ka nuna ma dan uwanka hanya a cikin ƙasar da ya ɓace, sadaka ce. Ardi dalal ya ce ardul lati taha fi hal insanu wa dalla an tariqihi wa lam yahtadi ilaihi, shine ƙasar da taha fiha al insan, wato mutum ya zamto cewa ya ruɗe a cikinta ko ya yi makuwa, mutum ya ruɗe ko ya makuwa ya kasa gane wuri. Wa dalla an tariqihi, ya zamto ya ɓace ga hanyarsa, bai san ina zai bi ba. Walam yahtadi ilaihi, kuma har yanzu bai shiryu ya gane ina ne gurin ba, bai gane hanyar ba, sai kai ka zo ka nuna masa. A gaba annan sulasa ce wa basaruka lirrajulir radi, sannan jagoran da za ka yi ma mutumin da ganin sa yayi rauni, bai iya gani sosai, kar ya je ya faɗa rami ko ya samu matsala, sai kai masa jagoranci. Al-radi albasari, wanda yake ganin sa yayi rauni, sai kai masa jagoranci, laka sadaqatun, kana da lada na sadaka, Allah zai biya ka. Shi ma Allah zai biya shi da aljanna, kai kuma zai baka ladan sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, yace duk wanda na jarrabe shi da san masoyansa, idanuwansa guda biyu, yayi haƙuri, to ina kunyan haɗu da shi ban masa gafara ba. Ba fa gwamnatin Najeriya ke magana ba, rabbus samawati wal ardi ke magana. Kun fahimci magana? To da haka nan fa sabrun jamil, haƙuri ne kawai. Allah ya sa mu dace. To kai jagoranci ga mutumin da yake da raunin gani, annabi sallallahu alaihi ya ce kana da ladan sadaka. Ga yanan ya faɗa, ya ce wa basaruka lirajuli arradi'il basar, ya ce irshaduka likafifil basar, ka nuna hanya, kai jagoranci ga wanda ganin sa yayi rauni, bai gani sosai, kana da ladan sadaka. Wa imadatuka hajar, haka nan kawar da dutse da za ka yi, wa shauka da ƙaya, wal azma da ƙashi, ani tariq, ka ɗauke su akan hanya, laka sadaka, kana da ladan sadaka. Imadatuka shi ma ya sauke nan ba, ya ce ib'aduka, ka nisanta, shine ka ɗauke ka jefar, ka cire shi daga inda yake. Wa ifraguka, haka nan juye wanda za ka yi, min dalwika, na gugan ruwanka, ka ɗibo ruwa, kaga aikin wahala ka yi ko ka jawo ruwa, kila kana nishi, sai da gugar ta fito waje, sai ga wani mai rauni ya zo wanda kai ka san in zai ja ruwan nan zai sha wahala, sai kai ifrag, ma'ana shine tafrig, ka juya ruwan, ka juye masa ruwan, ka ce wani ɗauka in jawo wani ni. To wannan juya ruwan da za ka yi na guganka, fi dalwi akhika, a cikin gugan ɗan uwanka, bokitinsa, laka sadaqatun, kana da ladan sadaka. Karki ce wani ɗan banza ke taɓa mun robar ruwan nan. To ga hadisi, ɗan alkhairi ne, ba ɗan banza ba ne, musamman a Kwaru ko ya ahli Badar. Ruwa a Kwaru sai du'a'i ko sai me? A addu'a Allah kawo sauƙi. Ummu Aisha, Allah ya sa ku samu bohol mai rugugi, ku sha ku shayar. To kun ga yan siyasan nan ba mu so muna maganan su ne, amma a ce gaskiya, ko da ke sun yi muku ƙoƙari fa gaskiya. Akwai yan siyasan da sun yi muku ƙoƙari.
Musamman wurin transformer, na ga har borehole ɗin ma kama an kamanta yi, an samu matsala ne ko? To Allah ya sa a samu yadda za a iya, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ifraguka da ya zo a hadisi yana nufin sabbuka ma, juya ruwa, zuba ruwa da za ka yi. Addalwu shine ina'un yusqa bihi, ƙwaryar da ake shayarwa da shi, tace guga ko bokicin ɗin dai. Malam ya rufe la sarki ya ce wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadha wa salam, in ji Malam Bahaushe. Ko Allah ya kaddara an yi, ya Allah mu dai mun yi abin da za mu iya. Mun san ba za a taɓa rasa kuskure ko abin da yake na ƙarancin ilimi ko tuntuɓan harshe a ciki ba. Don haka abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa muna da lada a ciki. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Akwai tambayar da aka rubuto jiya, na neme ta ko sama ko ƙasa ban gani ba, amma kamar na haddace ɓangare ɗaya na tambayan, na manta ɗayan ɓangaren. Don haka ɓangaren da na iya tunawa zan amsa, wanda na manta in wanda ta yi tana nan sai ta yi da baki. Kamar an tambaya menene sunan mahaifiyan Anas bin Malik radiyallahu an. An gane? A mahaifiyan Anas bin Malik ita ake ce ma Rumaisa, Rumaisa'u. Ana kuma ce mata, an gane ko? Tana da ɗimbin tarihi, tana da daraja a musulunci mai yawa. Daga cikin darajojinta shine ta halarci yaƙoƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fuffuta yaƙi da ita, tana ba da gudunmuwanta ko na likitanci ko na a makamancin wannan. Daga cikin yaƙin da ta halarta akwai yaƙin Hunain. Kun gane ko? Sannan kuma ita ce mata ta farko wanda sadakin aurenta ya zamto shine musulunci. Mijin da ya zo zai aure ta, ta kalle shi ta ce irin ka ba a mayar da shi, ma'ana kana da ɗabi'u masu kyau da nagarta wanda kowace mace za ta so a ce tana da tsatso da irinka, amma matsalan ka kai najasa ne. Ta ce ya ce me kike nufi? Ta ce ba musulunci a ƙirjinka, don haka in za ka musulunta zan iya aurenka, amma ba musulunci lakum dinukum waliyadin, kai gaba kawai, za mu yi haƙuri Allah ya kawo wani. Shi ne ce in na musulunta za ki aure ni? Ta ce ƙwarai, in ma ka musulunta na yafe maka sadaki, wannan musulunci shine sadaki na. To shi yasa Allah ya girmama al'amarinta. Kuma bata mutu ba sai da ta zamto ta jami'a mai zaman kanta, ana zuwa a yi fatawa a wurinta, tare da cewa ba wai ta fi kowa zama a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Hikimar da ta yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa Madina, ta ce na buga tunani na ga ta ina zan ɗibi rabona a jikinsa. Ta ce na ga gani mace ba zai yi intelligence shi ko da yaushe ba. Sai na ɗauki ɗana Anas na je gidansa ne sallama, na ce don Allah alfarma nake nema, wannan yaron ya rinka zuwa ya maka hidima da safe da yamma sai ya dawo gida, ya rinka lizimtanka ko da yaushe. Annan sulasa ya ce ba laifi a karɓe shi. Aka karɓe shi, kamar a ce ya saƙo can ya je kaza. Yamma na yi yana dawowa shi Anas ɗin ɗanta sai ya tadda ta da biro da takarda a zaune. Zauna, yau me ya faɗa, me Annan sulasa ya ce? Sai ya ce masa an zo an yi magana game da jinin al'ada, an ce kaza, sai ya ce kaza, sai ta rubuta. Ai ya ce kada ɗayan ku ya ciniki a cikin cinikin ɗan uwansa, sai ya ta rubuta. Sai da aka wayi gari idan wani abu ana nema a san hukuncin sai a ce a tafi gidan Rumaisa a je a ji me Annabi sallallahu alaihi ya ce, saboda ɗanta ya zama gugan da ta jawo alkhairin cikin gidanta ta sanadiyarsa. To wannan kaɗan ne daga cikin falalolinta, tana da daraja sosai ƙwarai da gaske a musulunci. Wannan shine mun ji sunanta da kaɗan daga cikin manaƙib ɗinta. To gaskiya na manta ɗayan ɓangaren tambayan, wanda ta rubuta tana kusa? Ba ta nan, na manta. Ni game da ko sallan tarawihi ne? Ban tuna ba, wallahu alam. Na'am. Me kike cewa Malam Fatima?
Ce wani an tambaya akan rabon kwana, rabon kaya akan rabon
An yi tambaya game da rabon kwana da mutumin da ke da mace fiye da ɗaya.
yin tafiya da
To shi rabon kwana ga mutumin da ke da iyali fiye da ɗaya, babu wani nassi sarih, aya ko hadisi ƙarar da ya ce ga yanda za a yi. Abinda malamai ke mai da shi shine tattaunawa ne Na yin matsaya a tsakanin shi da su. Kin gane magana? Abin da suka yi matsaya a kai, to yanzu a shari'a ya zama doka, almuslimuna ala shurutihim. Idan shi ya saba, yanzu Allah ya saba ma ba su ba. Idan ita ta saba, yanzu Allah ta saba ma ba shi ba. Haka yake har a tafiye-tafiye din. Kin gane magana? In sun ce duk wanda ya faɗo ranar girkinta da ita za a yi tafiya, kun yadda? Eh, duka haka suka yadda, to shi kenan. Duk ran da ya tafi da wata baran girkinta bayan sunan shi azzalimi. Kin fahimci magana? Wanda ta tashi ta bi shi ba ranar girkinta ba, ita ma ta zama azzalima. Amma ce a'a, abin da za a yi shine in an yi wannan da wata nes wata ta je, in wancan na da uzuri, in wata ta je za ta biya ta a na gaba, shikenan. Haka yake tafiya. Shi ne kuma ya fi kusa da abun nan. Duk da malamai na magana a tafiya, in mutum ya dawo daga tafiya yana da ikon ya zaɓi gidan da zai je. To amma kuma wani yana da tada ƙura da yawa. Ina fata an gane. Sai ya zamto yin tsarin shine ya fi dacewa da adalci, shi ya fi kusa da adalci. Huwa aqrabu littaqwa. In an yi kaga wannan, duk wanda ya ce ba haka ba yanzu shi ya sa son ran shi, ba abin nan ba. Wallahu a'lam. To
Kuma namiji na wani gari, sai matar ta je, ɗaya daga cikin matan kawai ta je mishi. Kenan akwai laifi?
Eh mana, bai kamata ta je ba in ba da tsarin da suka yi ba. In za a je wance, yara na makaranta, in wance ta zo ke kamata ki zo, amma in kika taho kin san kaza kaza kaza. Sai ta ce to yanzu ta je, in wani dama ya samu zan je, shikenan. Ce a'a, ita dai sai ta je, sai ta tafi, ita ke da laifi. Kuma shi bai kamata ya saurare ta ban, ya saurare ta ya saba ma Allah.
Mazan da sai su tafi da su ɗin saboda gida daban-daban ne, ko kuma ma ba wai suna wani alaƙa da juna ba balle ta sani. To saboda haka sai ya tafi da wani.
To ai shine magana na na farko, shi ya zalunci. Shi ya zalunci yi haka, wannan ba laifin su ba ne, kuma zai kashe gidan shi. Duk wanda yake haka zai samar da matsalan da ba zai iya rufe sa ba. Allah ya tsare. To a kaman ya? Eh, a ba ta laifi ba mana, mai laifi a ciki? In har yana sa haka, ya gaya mata wance ta ce ita ta je. In ita ta kira ta ce ba komai kwa iya tafiya, shikenan. Amma ba haka ba, ai ba za a taimake shi akan barna ba. Allah ya tsare. So a taƙaice na ga lokaci ya kure, amma dai ina muku nasiha, wasilci da tsoron Allah. Kwanaki sun ƙare, yanzu sallah ya zo. Za ka ga za a zo wurin Ramadana, za ka ga ɗabi'unmu masu kyau, ƙoƙarinmu na ibada, amma da an sako shaiɗanun nan ba su barin mu sai sun lalata mana ibada. Daga cikin abin da kuke samun matsala galibi a ranakun sallah, abin da ya shafi shiga, abin kuna surutu, shiga da mata suke shiga, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah a kansu. Mun sha karanta hadisai da ku a nan da yawa. ‘Ya'ya a kula da su, kulawa da su farko kulawa da addininsu. Wasu yaran ranar Idi ko sallah ba su yi ba, ma a damuwa sun yi ko ba su yi ba, ba ma san inda suke ba. Ganganci ne wannan. Kina da ya budurwa ta fita gida awa 3 ba ta nan, baki san inda take ba. Waɗannan kwanakin fitintun da ke cikin suna da yawa. Muna ji kuma muna gani, muna ji kuma muna gani. Ku bi a hankali kuma ku kiyaye 'ya'yanku, kuma ku ji tsoron Allah. Wasu iyayen su ke zuga 'ya'yan masu sa su akan laifin saboda ƙarshen lalacewa. So don haka mu dai da gaske abin da Allah ya sani muke gaya muku shine kowa ya ƙoƙari ya tsare mutuncinsa da addininsa, saboda rayuwar nan ba ta da faɗi. In mutum bai bi Allah ba ma yanzu, to me zai yi? Me mutum zai yi yanzu in baki zo kin bi abin da Allah ke so ba? Ba wata ni'imar da yanzu babu ɗaci a cikinta, ba ta. In kina ganin wance tana cikin jin daɗi, tana da za ki ta wani gwalandan da ke ranta, sai kin gode ma Allah in ta gaya miki damuwar da take ciki, sai kin tausaya mata, kin mata addu'a. Da yawa akwai wannan. Wani kana ganin ya samu kaza, ai hutawa yake yi, wallahi ba hutu yake ba. Don haka kowa ji tsoron Allah inda yake, inda Allah ya ijiye shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. To wannan Amira ce ko? Ta ce assalamu alaikum, na Allah malam, in ka kammala zan ɗan yi jawabi a taƙaice game da in sanar da 'yan uwa wani abu da ya taso, za mu gayyace su ta hanyar numbers. To mu za kin mu tashi ne ko za ku yi sanar? To bismillah, na baki ni jama'a, ni na gama nawa, haza wa salam. An fahimta ko? Yawwa, karatu kuma za mu dawo karatu Juma'a ta biyu ne ake cewa ko? Ha? Eh? Ai ba ma rasuwani ma na manta, Malam Nura mahaifiyarsa ita ma ina ganin yanzu haka suna wurin aiki.
Za a yi mata aiki a Bauchi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya bata lafiya. Allah kuma ya sa kafara ne. Allah ta'ala ya sa a yi cikin aminci. Allah ya bada lafiya mai ɗaurewa kuma ya sauƙaƙe. Na'am, akwai wanda kuma mahaifiyarta ta rasu kika ce? Allah sarki. To yau ɗin nan? To da kun ɗan sa a group kila da mun je ko da ke. O yanzu kuka ji? To Allah ya gafarta mata. Allah ya kyautata makwanci. Yawwa. Allah sarki. A Badarawa Allah ya yafe mata. Allah ya ba mu guzurin cin musu na alkhairi. Amira kake magana, za a yi maganan marayu. Eh, ga maganan da ta fita ki. Ko ga atamfa jama'a. An kawo na marayu ne. Allah ya saka da gida aljanna. Sannan kuma ga littafin Allah shi ma guda uku an samu alƙur'ani. Ni ko an kawo ƙur'ani nan sai ta murna. Ƙwarai da gaske. Insha Allah. Na'am. Hadda buta? Kai. Da ƙur'ani da buta da 5,000. To na farko Allah ya sa ƙur'anin nan ya cece ta. Butan nan Allah ya sa ta sha ruwan alkautsar. Kuɗin nan Allah ya sa lafiya ne da imani da tsawon rai da shiryan zuriya za ta samu. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ji kan mahaifinta, mahaifinta Allah ya masa rahama. Allah ya sa ya shiga gidan aljanna tare da mu baki ɗaya. Masha Allah. To ina ganin na gama nawa insha Allah. Ai ba za a yi goron sallah. To addu'a yi ta jam'i? Ai an yi. Mata, mata iyayen san addu'a. Wato a yi addu'a jam'i. Eh? To Amira gama sun tsare ni. Ga wani kuɗi shi ma dubu dubu nake gani 'yan Abuja.
Shi ma 10,000 a sa a naman sallah.
10,000 a naman sallah.
Ita ma a mata addu'a.
Allah sarki. Allah ta'ala ya ciyar da ita lahmi tsairin mimma yashtahun. Sannan kuma Allah ta'ala ya yaye mata duk damuwanta. Duk mutumin da ke sadaka alama Allah zai yaye mai bakin ciki ne. Inda kaga Allah ya baka daman kai sadaka to za a raba ka da matsala ne. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya ba mu ikon yawaitawa da kamantawa. Sha Allah. To yi sanarwanki.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum. Ina fata ku sani a cikin addu'a a cikinsu. Insha Allah. In Allah ya tabbatar da su, in Allah da za su amfani addini da al'umma. An gane ko? So ina fatan ku tsananta addu'a, ku taimake mu da addu'a a kansu. Idan alkhairi ne Allah ya tabbatar mana da su. In kuma ba alkhairi ba ne Allah ya musanya mana da wanda ya fi su. Muna buƙatar addu'an ku ƙwarai da gaske. To kun ce ni ma sai na yi addu'an ko? To mu je. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna na'udhu bika min darki ash-shaqa wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasl wal bukhli wal jubn wa dala'i ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma ij'alna min ibadika alladhina yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighayri hisab. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ighfir li kulli jami'i mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyah wa bi nabiyyika bir risalah wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كانوا من المحسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا من المسيئين فتجاوز عن سيئاتهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم استعملنا وذريتنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم استعملنا وذريتنا في طاعتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير وكل ميسر بتيسيرك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.